Ana ta hayya hayya, Oga Abdul, wai me yake faruwa ne?
Minti 1.
Kamar ya minti 1? To me za a yi a minti 1?
Tsaya mu tattauna na minti 2.
Eh to, minti 2n za ta fi daɗin tattaunawa, saboda Najeriya ne yanzu sai a hankali wallahi. Ga gaskiya kirikiri, amma wasu sai su ɓoye su ki faɗa.
Wanda ya ga gaskiya bai faɗa ba munafiki.
Wannan gaskiya ne, saboda a Najeriya wallahi sai a hankali, ana ta hayya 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 kullum.
Ana gafara sa da ban mu ga ƙaho ba.
Gaskiya dai kan ana ta gafara sa gafara sa gafara sa, amma har yanzu ba a ga gaho ba. Abin da gaskiya ba daɗi.
Abin ya damu zuciya na, kullum ciwo yake mu.
To ai ba kai kaɗai ma yake yi ma ciwo ba, ko ni yana mun ciwo, mutane da yawa ma a Najeriya ne yana musu ciwo. Saboda haka wallahi mun shiga uku.
Mun fa wuce shiga uku, muna 80.
Subhanallahi, har mun kai 80 daga shiga uku, har mun kai 80. To Allah ya sa dai kada mu kai 1000.
Ji nake ma.
Kamar ya? To me kake ji?
Na cire tsammani.
A'a, bai kamata ka cire tsammani ba. Insha Allahu Najeriya za ta gyara, amma gaskiya Gaskiya dai kan akwai takaici, musamman ma cire tallafin da Tinubu ya yi.
Akwai takaici. Cire tallafin nan, oga, ruwa ka ballo.